ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam.
Yau muna 23 ga watan Ramadan, jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin suratul Naml. Jiya mun tsaya daidai aya ta 68, yau kuma za mu tashi kan aya ta 69. Allah ta'ala ya ce qul siru fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Allah ta'ala ya ce qul siru fil ardi. Qul, ka gaya musu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya musu siru fil ardi, ku tai a ban ƙasa, ku yi tafiya a cikin ƙasa, ku yi yawon duniya. Amma yawon duniya don izna, don wa'azi, ba don shaƙatawa ba kawai, ba don ka buɗe idanunka ba, a'a, ku je ku yi yawon duniya domin ku gano ma kanku abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya aje a cikin ƙasa, domin wannan yawon ya zamanto wa'azi gare ku da kuma izna. Fanzuru, ku yi tafiya cikin ƙasa sai ku diba ku gani, kaifa kana aqibatul mujrimi, yaya ne ƙarshen masu laifi ya kasance. Masu laifi su ne kafirai, mushrikai, masu kiyayya da addinin musulunci. Ba za ku taɓa samun wani mai laifi ba wanda ya dage akan aikata laifin shi, face sai kun ga ƙarshen shi ya fi kowane ƙarshe muni. Idan kuna yawo cikin duniya, Allah subhanahu wataala ya saukar da hukubar da ta dace da halin shi. Ku yi yawo cikin ƙasashe waɗanda Samudawa da Adawa da mutanen Annabi Lut da mutanen Annabi Shu'aibu, waɗanda Allah ya ba mu labarin su, ku je ku yi yawo cikin wuraren da suka zauna, ku ga irin yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da azaba a gare su. Babu wanda ya sha a cikinsu, tun daga mutanen Annabi Nuh har zuwa mutanen Annabi Lut, Allah subhanahu wataala ya hallaka su. Kuma ku je ku diba ku ga inda su Fir'auna da Hamana da Karuna suka yi zama, duk za ku ga sarautar Allah subhanahu wataala tana ƙara bayyana a ciki, cewa duk wanda yake mugu ne, mutumin banza ne, to ƙarshen shi baya da kyau. Kuma ku je ku yawo cikin duniya ku ga inda bayan Allah na ƙwarai suka zanna, yaya wurin yake, yana da bambanci da inda mutanen banza suka yi zama. Inda mutanen Allah subhanahu wataala suka zauna, za ku ga wurin wuri ne da kowa ke ƙoƙarin zuwa, yana jin daɗi, yana ƙoƙarin kai ziyara wurin domin me? Ya ƙara imani, ya ƙara tuna waɗannan bayan Allah. Amma wuraren mutanen banza ba, za ku same su sun fi kowane wuri muni, sun fi kowane wuri lalacewa. Saboda duk wanda ya yi ma Allah subhanahu wataala ya tsageranci, to Allah ta'ala yana kawo ƙarshen shi. Mutanen Annabi Nuhu sun yi, Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen su, Allah ya hallaka su da tufanu, Allah ya hallaka su da ambaliya ta duniya gaba ɗaya tasu. Wasu suka biyo bayan su, su ma suka yi ma Allah ta'ala rashin kunya da rashin arziki da rashin mutunci, suka ƙin imani da Allah, kuma suka koma suna faɗa da wannan annabin da Allah subhanahu wataala ya turo. Su ma ƙarshen su ya kasance, ƙarshe bai yi kyawu ba. To haka Allah subhanahu wataala ya ce ka ce musu ku yi tafiya a cikin ƙasa, ku duba ku gani masu laifi irin naku yaya ƙarshen su ya kasance.
Idan kuka ga ƙarshen nasu baya da kyawu, to in kun dawo sai ku zamanto mutanen kirki. Saboda mi? Saboda kada abin da ya same su ya same ku. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin aw qauma hudin aw qauma salih wa ma qaumu lutin minkum biba'id. Allah ta'ala ya ce ya ku mutane na, kada saba mani ya ɗauke ku, ku ki yarda da ni, ku koma kuna adawa da ni, kuna kiyayya da ni. In kuna haka nan, abin da ya samu waɗanda ke gabaninku, mutanen annabi Hud da mutanen annabi Salih, sai ya same ku. Abin da annabi Shabi ya gaya ma mutanen shi kenan. Wa ma qaumu lutun minkum bi ba'id. Yace mutanen annabi Lutu ba mutane ne da suka yi nisa da ku ba. Ba daɗe ba Allah subhanahu wataala ya halakar da su, kuna ganin abin da Allah subhanahu wataala ya musu. Ko kuma dama gani gaba ne ya ishi wani tsoron Allah. Idan kaga Allah subhanahu wataala ya yi ma wani wani abu, to ya kamata ka shiga cikin taitayinka. Ba banza ba Allah subhanahu wataala ya mishi. In ba ka cikin irin aikin da yasa Allah ta'ala ya kama shi, to shikenan sai ka gode ma Allah, ka ci gaba da zama mutumin kirki. Idan kuma kana bisa hanyar abin da Allah ta'ala ya kama wannan mutumin da shi, to sai ka ji tsoron Allah ka gyara halinka, dan kai ma baka wuce Allah ya maka irin abin da ya mushi ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Allah subhanahu wataala ya ce shin kafiranku su ne suka fa alheri daga waɗancan kafiran na Adawa da Samuda da su Fir'auna da sauransu? Shi yasa ku Allah ba zai kama ku ba, Allah ba zai muku azaba ba. Allah ya masa azaba ku ya ƙyale ku saboda kun bi su, saboda kafircin naku daban yake wanda Allah ne yake so. Ko kuna da wata bara'a ne, kuna da wata kuɓuta ko wata yarjejeniya da ku da Allah cewa duk abin da kuka yi ma Allah, Allah ba zai kama ku ba. To saboda haka in Allah ta'ala ya kama wani da laifi, ya mai ukuba, ya mai azaba, ya ɗanɗana ku da shi, to kakka yi tunanin kai ka wuce wannan wurin. Musamman ma kai ma kana ainihin irin shegantakar taka da kuma irin rashin kunyar da kake ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ta'ala da wannan aya yana tsoratar da mu cewa mu bi duniya a hankali, mu ji tsoron Allah, mu rabu da sabon Allah. In ba haka ba sai Allah ta'ala ya mamu irin abin da ya ba al'ummomin da suka gabata. Allah ya kiyaye. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala tahzan alaihim. Allah ya ce ma Nabi sallallahu alaihi wasallam kakkai bakin ciki akan su. Ma'ana kakkai bakin ciki akan dan ba su imani ba, dan sun kafirce ma Allah subhanahu wataala, kakkai bakin ciki, kakka bata ranka, kakkai fushi. Wala takun, kuma kada ka zamanto fi dhaiqin, a cikin kunci, a cikin damuwa, mimma yamkuruna, daga abin da suke kulla maka na makirci. Wannan aya Allah ta'ala a cikinta yana hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yin bakin ciki da ainihi ɓata rai akan mutanen waɗanda suke karyata shi, akan waɗanda suka ƙin imani da shi. Dan sun karyata ka, dan sun ƙi imani da kai, Allah ta'ala yana cewa kakka zan ƙi ɓata ranka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓata rai, saboda yadda manzo Allah yake son alheri ga al'umma. Manzo Allah yana jin haushi sosai, ya zo ya tunatarwa, ya wa'azi, amma mutane su ki ba da gaskiya da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ta'ala ya ce mai a wala tahzan alaihi, kakka yi bakin ciki a kansu. Wala takun, kuma kada ka zamanto fi dhaiqin, a cikin kunci, mimma yamkuru, ma'ana kan kirjinka ya kunci, zuciyarka ta yi kunci, ta kuntata, ka shiga cikin damuwa saboda makircin da suke kullawa, domin makircin su zai dawo musu. Duk abin da aka kulla to gare su ya koma, kamar yadda Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makiri. Suna kulla makirci, Allah ta'ala yana maida musu makirci. Wallahu khairul makiri. Allah subhanahu wataala shine mafi alherin masu makirci. Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah. Ka tuna lokacin da kafirai suke kulla maka makirci domin su riƙe ka, ko kuma domin su kore ka, ko kuma domin su kashe ka. Zannawa suka yi cikin daki suna tattaunawa, Yaya za a yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Me ya kamata a yi mishi? Wasu gaba da shawara a kama shi a ɗaure, a bar ganin shi, shikenan labarin sai ya ƙare. Ya ta zama nan a tsare har ya mutu, shikenan labari ya riga ya ƙare, ba shi ba musulunci. Wasu ka ce a'a, wannan ba shawara ba ce. Wasu ka ce a kore shi ya bar garin, a bar jin maganar da yake faɗi ta Allah. Wasu ka ba da shawara suka ce wannan ba shawara ba ce, saboda in ya tahi inda ya tahi can ma zai yada abin shi, idan ya yi ƙarfi kuma zai dawo nan wurin da shi da mutanensu waɗanda suka yi ƙarfi. Kaga wannan ma ba shawara ba ce. Aka ba da shawara cewa a kama shi a kashe shi, a samu matasa masu yawa a ba kowa takobi cikin kowace kabila daga cikin kabilun Makka, zo su kashe shi baki ɗaya. Idan aka tashi sai a ji labarin cewa matasa ne suka kashe shi. To da wa za a faɗa ci? Duk kabilun Makka sun yi tarayya wurin kashe shi. To dangin shi da wa za su faɗa kenan? Suna iya faɗa da kabilun garin Makka gaba ɗaya. To shi kenan sai aka ɗauki wannan ra'ayi wanda shaidan ya ba da shi. Shaidan ya zo da siffa irin ta mutane ya ba da wannan shawara, ko kuma da aka ba da wannan shawara shi kamar ya zamanto shi ne shugaban shawara. Da aka ba da wannan shawara sai ya ce wannan shawara ita ce. To da aka shi shaidan kullum shawarar shi akan sabon Allah ta ƙarshe yake so, mafi muni. Ka san laifi ba mafi muni bayan shirka da Allah kamar kashe mutum.
Gaskiya ne.
Domin kashe mutum ka raba shi da dangin shi, ka raba shi da rayuwar shi. In yana da diya ka raba shi da su, in yana da mata ka raba shi da ita, in yana da dukiya ka raba shi da ita. Abubuwa da yawa ke biyo baya sakamakon duk wani laifi, sabanin wani laifi wanda ba kisan kai ba, shi ba haka yake ba. Yasa Allah subhanahu wataala ya tsananta wato ukuba da azaba da fushi Allah subhanahu wataala akan wanda yake kisan kai da gangan. Man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ta'ala ya ce to sakamakon shi jahannama ne, kuma zai dawoma a cikin ta. Kuma Allah subhanahu wataala ya fushi akan shi, Allah ya tsine mashi albarka, kuma Allah ya tanadan mai azaba mai girma a cikin wutar jahannama. Babu laifin da Allah ta'ala ya jero mai irin waɗannan wato hukumomi a duniya da lahira kamar kisan kai. To shedan da aka kawo shawarar kisan kai, wannan zai shawarwarin duk in aka kawo sai shi da ya ce a shi ma bai goyi baya ba, amma ta ƙarshe sai ya goyi baya saboda ta yi muni. Allah ya kiyaye. Amin. Saboda haka kenan Allah ta'ala ce ma Nabi sallallahu alaihi wasallam ka bar kuntata, ka bar shiga cikin damuwa game da ƙulla maka makirci da suke yi. Suna ƙullawa, Ubangiji Allah subhanahu wataala zai maida masa abinsu. Domin mi? Allah ta'ala sai ya taimake ka, Allah ta'ala sai ya ƙarfafa ka, Allah ta'ala yana ƙarfafa ka kuma ba zai gushe yana ƙarfafa ka da kai da addinin ka ba, ko da kafirai ba su. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah ta'ala shine wanda ya karfafe ka da taimakon shi, kuma Allah ta'ala shine wanda ya karfafe ka da goyon bayan masu imani suka kama maka domin ka yada wannan addinin. To Allah yana tare da kai, ka yi haƙuri, wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Allah ya ce ka yi haƙuri, haƙurinka ba wurin kowa za a yi samun lada ba sai wurin Allah subhanahu wataala. Kuma kakka yi bakin ciki, kakka zama to cikin kunci daga abin da suke kullawa. To kafirai ba za su gushe ba, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum. Ba za su gushe ba suna ta kulla muku makirci har sai sun sa kun rabu da addinin, domin su tare da shaidanu suke, ba su gajiya. Kamar yadda shaidanu ba su gajiya, to su ma ba su gajiya. Tunda annabi ya bayyana alaihi salatu wassalam har zuwa yau, kafirai ba su taɓa yin kwana game da addinin mu ba, ba su taɓa yin sanyi game da addinin mu ba. Ko me ya faru, ko raga-raga muka yi da su, to da sun tashi za su ci gaba daga inda suka tsaya. Ba su taba cewa sun haƙura da wannan addinin ba. A ya ishe su aya, ya ishe su izna, ya ishe su abun lura yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara addinin nan shi kadai, su bi, su uku, su huɗu, su biyar. Manzo Allah har yayi ƙarfin da ya koma Madina, har yayi ƙarfin daga Madina ya zo Makka.
Duk yaƙin da za a yi, manzo Allah ke cin nasara. Wannan baya sai ya sanya ya masa jiki ba, amma kullun tsantsai suke. Kullun Allah subhanahu wataala ya ce innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillah. Kafirai kullun suna kange mutane daga Allah subhanahu wataala kullun, kuma yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kafirai kullun suna kashe kudadensu domin min domin su kange mutane daga ban hanyar Allah subhanahu wataala. Allah ya ce fa sayunfiquna thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun alladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Saboda haka kenan kafirai ba su gushe ba, suna ta yaƙi da addinin musulunci, suna ta fada da shi, suna ta ƙulla mai makirci dare da rana. Ko da mu musulmi na kwana, to Allah subhanahu wataala ya riga ya yi alkawarin cewa zai taimake mu, zai taimaki addinin mu. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Allah ta'ala shine wanda ya aiko manzon shi sallallahu alaihi wa sallama da shirya da addinin gaskiya domin Allah ta'ala ya taimaki annabi sallallahu alaihi wa sallama akan dukkan addini gaba ɗaya, ko da mushrikai ba su so. Saboda haka ko da ba su so, sai Allah subhanahu wataala ya daga wannan addinin, sai wannan addinin ya kai inda mutum ba ya zato, sai ya shiga ko ina. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan addini na Allah ne subhanahu wataala, kuma Allah ba zai gushe ba yana shigar da shi ko ina, kuma ko ina sai ya shiga, da gidan suminti, da gidan laka, da gidan madubi, da na katako, da gidan ƙasa, da gidan ciyawa, ko ina sai wannan addini na musulunci ya shiga, da son mai so ko kuma da ƙin mai ƙi, sai addinin musulunci ya shiga. Duniya ba za ta ƙare ba sai Allah subhanahu wataala ya cika lamarin shi akan addinin musulunci. Kada ka da abin da zaka kullawa, da ba waɗanda suka gabace ka na al'umma na ba sun kulla, amma Allah ya kwance kullin nasu, ba su ci nasara ba, ba su rabauta da abin da suke so su rabauta ba, bai hana addinin musulunci ya ci gaba ba a wancan lokaci. To haka ma a wannan zamani ba daɗe ba muka karanta wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna malika alihi wa inna lasadiqun. Kuma daɗe da karanta wannan ba, wannan Annabi Salih aka ma wannan, aka shirya mai makarkashiya, ba ci nasara ba, maimakon a hakura kuma sai aka koma ga mi, aka koma ga tagoshi wanda su suka ce a kawo masa ita in ya isa shi annabi ne. Fati bi ayatin in kunta min as-sadiqin, ka zo da wata alama wadda take nuna cewa lalle kai daga wurin Allah kake in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Qala hadhihi naqa la shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Ga ta nan taguwa ce, taguwa ce ga ta nan ta Allah subhanahu wataala, in ta sha ruwa yau gobe ku sai ku sha, rada take shan ruwa ku sai ku yi ta ɗiban nono, ku yi ta amfani da shi. Wa nabiyum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar fanadaw sahibahu fata'ata fa'aqar. Sai abin ya koma ga taguwa, inda ba samu damar su kashe annabin ba, bari su kashe ayat tashi. Kuma su suka ce a kawo masa aya din dan su yi imani da shi. Suna ganin kamar suna iya kure annabi salih alaihi salam, su kure shi, su ce a kawo aya, ya gaza kawowa. Sai ga shi ya kawo masa aya, sai aka yi shiru dada, aka rasa abin da za a yi. Aka ce to tun da haka ne ba mutumin nan ba kashe shi. Haka ba ta samu ba, aka koma mi ga tagoshi aka kashe ita kam, sai da aka kashe ta. Allah ya kiyaye. To da haka Allah subhanahu wataala yana gwada mana cewa a da abin da kafirai suke kullawa, to Allah subhanahu wataala zai warware shi kuma zai maida musu kullunsu. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ta'ala ya ce wa yaquluna mata hadal wa'd.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Allah ta'ala ya ce wa yaquluna, kuma waɗanda ba su ba da gaskiya da alkiyama ba suna cewa mata hadal wa'd, yaushe ne wannan alkawarin zai tabbata?
In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Bana suna faɗin wannan ne saboda wauta, saboda rashin hankali, saboda rashin amfani da hankalin da Allah subhanahu wataala ya ba su. To a gaya musu wace rana ce, daidai wani lokaci ne, yaushe ne za a tashin alkiyama in dai ku masu gaskiya ne. Sun yi ta yin waɗannan tambayoyi, Allah na gaya mana cikin Alkur'ani. Ina tambaya, tambaya ce irin ta izgili, tambaya ce irin ta ganganci, tambaya ce irin ta ƙure a ƙura Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu ranar, saboda in ranar ta zo abin bai bayyana ba su ce to dama mun ce kai mai ƙarya ne. So da yawa suka yi tambaya. Wani wuri Allah ya ce wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Allah ya ce musu qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Suna tambaya kai yaushe ne tashin alkiyama zai kasance. Allah ya ce ka gaya musu ni ban mallaki cuta ko amfani ga kaina ba, sai dai abin da Allah subhanahu wataala ya so. Allah ya ce kowace al'umma tana da lokaci, idan lokacinsu ya zo to ba za a jinkirta musu ba, kuma ba za su gabaci wannan lokaci nasu ba. Wani wuri Allah ta'ala ya ce wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Suna cewa yaushe ne wannan alkawarin zai kasancewa in ku masu gaskiya ne. Allah subhanahu wataala ce law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nara wala an zuhurihim wala hum yunsarun. Da dai kafirai sun san lokacin da azaba za ta zo musu, ba za su iya kare ma kansu wannan azaba ba, da ba sai wannan tambayar ba, da sun rihe bakin sun yi haƙuri. Wani wuri Allah ya ce wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Allah ya ce qul innamal ilmu inda Allah. Ka ce masu sani na wurin Allah. Wa inna ma ana nadhirun mubin. Ni kawai ni mai gargaɗi ne kuma wanda yake bayyana gargaɗi. Wani wuri Allah subhanahu wataala bayan sai wannan tambala ce qul lakum mi'adu yawmin la tastakhiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Ka gaya muku kuna da lokacin wani alkawari da Allah ya yi maku, ba za ku tsere ma wannan alkawarin ba, kuma in ya zo ba za ku yi gaugawa wucewa ba. Wani alkiyama dai sai ta tabbata. To irin wannan tambaya ta izgili ta ganganci ba ta da amfani. Mutum yana iya yin tambaya game da alkiyama yawa dan ya shirya, dan ya yi mata tanadi na musamman, ya tashi tsaye ta ibada, ya gyara halayen shi, domin mutuwa na zo mashi, domin da ka mutu ya alkiyama ka ta tsaya. Shi ke da an gama, ba ka ƙara rayuwa, ba ka ƙara yin sallah, ba ka ƙara azumi, ba ka ƙara karatun kwar, komi ya tsaya. Idan ma tabnu adam qata amaluhu illa min thalath. Idan da adam ya mutu shikenan, da aikin shi gaba ɗaya ya dakata, sai abubuwa guda uku an tsaida. In ma shaki ne kai, shakiyanci ya tsaya. In ma tsagere ne kai, to tsagerancin ka ya ƙare. In ma hatsabibi ne, to shikenan. In ma wani ɗan daba ne da ka addabi mutane, to shikenan, mutuwa ta addabi ka kai ma. In ma ɗan ta'adda ne, in ma ɗan fashi da makami ne, in ma ɗan kidnap ko ma me kake da ka mutu shikenan, kowa ya huta da kai. Ba ka ƙara damun mutane, ba ka ƙara shafa mutane kai. Allah ta'ala ya tsaye da aikinka gaba ɗaya. Mutumin kirki ne aikinka ya tsaya, amma mutumin kirki to yana barin baya da kura. Shi abubuwan da ya bari na alheri, sadaka jariya, ladata na gudana gare shi. Yaro na ƙwarai wanda yake mashi addu'a, amfanin shi na kai mashi. Ya yi addu'a ya ce Allah ka ji kan babana, Allah ka yi mashi gafara, Allah ka mai rahama, ba zai amfani shi ba. Ilimin da ka koyar, ilimin addinin musulunci wanda mutane suna ta aiki da shi, suna ta ƙoƙarin su ma su yada kamar yadda ka bari kana yadawa, duk wannan zai amfani ka. Bambancin mutuwan mutunan ƙwarai da mutunan banza ke. Ko ita alkiyama mutum na tambaya game da ita saboda me ya shirya mata, amma ba irin wannan tambayar ta kafirai ba. Su kafirai suna tambaya ne don su kure Annabi sallallahu alaihi wasallam, don su kawo ƙarshen addinin shi da ya zo da shi wanda ya saba ma nasu. Saboda haka suke cewa wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Sai Allah ta'ala ya ce qul, ka gaya musu asa ya kusa an yakuna, ko kuma wato ana fatan ya kasance radifa lakum, yayi kusa da ku, Ba'dul ladhi tasta'jilun, sashen abin da kuka zamanto kuna nema da gaugawa, abin da kuke nema na gaugawa din na ainihin tashin alkiyama, to Allah ta'ala ya ce a gaya maku ya kusa, kusa yake ba nisa yake ba. Innahum yarawnahu ba'ida, lalle su suna ganin alkiyama tana nesa. Allah ya ce wa narahu qariba, mu ko muna ganin ta kusa. Don haka alkiyama kusa take, domin da abin da zai zo to kusa yake. Ramadana kusa yake, ga ya kusa karewa. Yanzu sai magana kuma sallah. Yanzu daga yau duk ranar da ta wuce ba ta kara dawowa cikin Ramadana kuma. To ita ma sallah haka, sallar idi ita ma ga mai rai kama an yi an kare ne. Dan daren mu da lafiya rana ya ce muna nan ba azumi yake ba, ana na ana tabi ana wajibar sallah kuma Allah ya yarda. Rana ya ce waɗannan shi kenan azumi ai ya wuce. In ka yi ƙoƙari shi kenan, kuma sakarci ka tsaya kana yi da shigantaka, ana azumi kana shakiyanci, ana azumi kana shiririta, wata mai albarka baka yi amfani da albarkar da ke ciki ba, ka yi ta sakarci ka barar da lokacinka gaba ɗaya, ba abin da za ka samu. In ma ka yi ƙoƙarin to shi kenan ya riga ya wuce, ba za a mido maka ba ka ƙara iyaka wanda za ka yi kenan. In ma lalacewa ka yi dai shi kenan, ba za a dawo baya ka gyara ba. Shi kenan rana ya ce yau kowa na nan na cin abinci, yana shan ruwa, yana shan shayi, yana shan lemu, ana ta wajaba, ana murna, ana ta taya juna murna, taqabbal Allahu minna wa minkum. Shi kenan an riga an wuce kuma. Wa inna gadan li nadhirihi qaribun, gobe ga wanda yake jiran ta kusa take, ba nesa take ba. In dai da ranka da lafiya ka ko, to gobe kusa take. Gobe kusa mawaƙi ce, gobe kusa, gobe har da nisa, gobe sai wanda Allah ya so. Ka san mawaka suna waƙa kuma suna wa'azi. Gobe kusa, gobe har da nisa. Gobe ta alkiyama yake ni, kuma gobe sai wanda Allah ya so. Ana sai wanda Allah ya so ya tsira za ya tsira. Kaga cikin waƙa kuma ga kaɗe kaɗe ana ta yi, ana rawa, ana faɗin wannan magana. Allah ya kiyaye.
Amin.
To da haka Allah subhanahu wataala ya ce a gaya masu cewa lalle ta yi kusa, ta zamanto kusa da su, abin da suke nema ya zo musu da gaugawa. Domin su kafirai suna nema, wannan tambaya ce ta mi ta neman alkiyamar ta zo da sauri, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa yastajilunaka bil adab walau la ajalun musamman lajahum al adab wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Allah ta'ala ce suna neman ka zo musu da azaba da gaugawa. Allah ce in ba ran lokacin da Allah ya faɗi ba, da azabar ta zo musu. Amma Allah ya ce a gaya musu lalle sai ta zo musu kwatsam, alhali ba sani ba. Stajilunaka bil azabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ta'ala ce suna neman ka zo musu da azaba, to su sani cewa jahannama ba in suka shiga gewaye su zata. Ahata bihim suradiquha, katangunta duk sun kewaye da su ta ko'ina. Katanga ta wuta, ba katangar siminti bace, ba talaka bace, katanga ce ta wuta. Fa duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Katanga ce ta wuta, kuma cikin wuta kujerar wuta, shimfiɗar wuta. Lahum min jahannama mihad wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi al-mujrimin wa kadhalika najzi adh-dhalimin. Allah ta'ala ce suna da shimfiɗa cikin jahannama, kuma sama ma wuta ce. Sa'annan kuma sarabiluhum min qatranin wa taghsha wujuhahum an-nar. Suturarsu daga qatran ne. Qatran shine sinadarin da yaji zayin wuta sai ya kama da wuta, kamar sinadarin da ake ashana da shi. Kaga da ya ɗan ji zayin wuta me yake yi? Far sai ga ya kama da wuta. Ka ɗauko abin nan karan ashana guda ɗaya ka kara ga wuta ka gani, da sauri yake kama tar. To irin wannan ne za a lulluba mai yan wuta. Qutti'at lahum thiyabun min nar yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. Allah ya ce za a yayyanka musu tufafinsu daga wuta. Sa'annan kuma ga mutum yana sanye da kayan wuta, kuma a sanya kwararo mai ruwan wuta, ruwan zafi masu tsananin zafi. Kana ga ruwan saman ana yin su na damuna gudu muke, Ko ba zahi gare su, ko suna da zahi? Daɗi gare su, amma za ga ana ta gudu. To ina Allah ta'ala ce ruwan zahi ne yake kwararo mun, ruwan sanyi gudun su muke. Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya nuna cewa lalle kafirai abin da suke yi na nema ainihi Allah ta'ala ya zo musu da azaba ba daidai ba ne. Su gyara halinsu, zamanto mutanen kirki, mutanen ƙwarai, su tuba ga Allah subhanahu wataala domin su isa lahira lami lafiya. Dan lahira ba duniya ba ce. Ita lahira babu wani wanda zai maka tsaye, wanda za ka zuwa gurin shi ka ce ya kama maka, babu. Ranar duk masoyanka gudun su kake, duk wani masoyanka ranar gudun shi kake. Babu wani mutum wanda za ka cewa da Allah a kama ga irin shi ma ta kan sheke wannan ranar. Shi ma ranar sai an hishe shi, ba inda za ta yi. Shi ma ranar ya ganka sai haka za yi, ballantana ba zai maganka din ba. Ran nan babu wani wanda zai ga kowa, kowa ta kan sheki. Li kulli imrin minhum yawma idin sha'anu yughni. Kowane mutum a wannan rana yana da sha'anin da ya ishe shi, sha'anin da ya dame shi. Saboda haka kowa ran nan nafsi nafsi yake, ta kaina nake, ya zan tsira, ya zan tsira, shine kowa abin da ya dame shi. Da haka kenan ba wani abu ne na ka tambaya ba, ka yi izgili ba, abu ne da tabbas sai ya zo fa. Wa inna sa'ata la'atiya fasfahi safa aljami. Alkiyama mai zuwa ce, saboda haka kai haƙuri, haƙuri mai kyau. Nisata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin ma tas'a. Allah ta'ala ce alkiyama mai zuwa ce tabbas. Allah ya ce na kusa in ɓoye ta, ba dan komi ba saboda a saka ma dukkan mai aiki da irin aikin da yi. Wa inna sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Alkiyama sai ta zo insha Allah, babu shakku babu kokonto a cikin zuwanta. Kuma lalle Allah ta'ala sai ya tada duk wanda yake cikin kabari. Kenan ba wani abu ne na ganganci ba, ba wani abu ne na izgili ba ko na dariya ba, a abu ne na tabbas. In ma ka yi ganganci, to gangancinka zai amfane ka ranar alkiyama. Za ka gane ganganci na da amfani ko bai da amfani. Allah ya kiyaye. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa inna rabbaka ladu fadlin 'ala nas.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Allah ta'ala ya ce wa inna rabbaka, kuma lalle Allah mahaliccinka, ladu fadlin, lalle ma abucin falala ne, 'ala nas, akan mutane. Cewa Allah subhanahu wataala ya zubo wa mutane nemomi daban-daban, nemomi masu yawa, tare da cewa mutane suna zalunta kansu, suna abin da ba daidai ba ne, suna abin da Allah bai su, amma duk da haka nan Allah yana musu kyauta, Allah bai musu ruwa. Amma tare da haka mutane ba su gode ma Allah subhanahu wataala akan ainihi wato nemomin da ya ba su, sai dai kaɗan daga cikin mutane. Kalilan ma tashkuru, kaɗan ne ƙwarai mutane kuke gode ma Allah nemomin da ya muku. To wanda Allah subhanahu wataala ya ma nema ta lafiya ko nema ta wadata ko ta wani matsayi, sai ya karkatar da wannan nema wurin hito na hito da Allah, wurin aikata abin da Allah ba ya so. Amma ana samun mutane masu yawan godiya ga Allah, kamar cikin Ramadan ɗin nan mutane suna godiya ga Allah, suna ta azumi. Yin azumi godiya ne ga Allah. Kamar cikin daren nan za ganin masallatai suna ta cika da masu ibada, a duk godiya ce ga Allah. A lokacin da za ka ga wasu mutane su kuma, jiya na ga mutane, na za ni tawa masallaci, mutane duk sun yabo tafi za su masallaci, su kuma sai na game da su da bantakilat da yawa. Sai ka ce ba Hausawa ba, kamar Turawa da bantakilat da yan kwalabe ga hannu haka, kowa kowa ya ɗan riƙe kwalba haka. Mutane na taya masallaci su da guntayen wanduna, ko ina za su? Ana ƙoƙarin a gama da duniya lafiya bisa kwalta, ko ne zo ya kwashe a ce kun je ma Allah cikin irin wannan hali, ya za ku yi da Allah a cikin watan Ramadan, watan neman lada, neman albarka, neman gafaran Allah subhanahu wataala, neman yanci daga wuta, a ce kai lokacin ma kake neman mi, ina wutar take ka shiga? To Allah subhanahu wataala mai haƙuri ne.
Kuma da lokacin da ire-irensu suka gyara suka tuba, Allah subhanahu wataala mai yafewa ne. Inna rabbaka ladhu fadlin 'ala an-nas. Lalle Allah mahalicinka mai yawan falala da kyauta ne ga mutane. Allah ta'ala ya mana kyaututtuka da yawa, kyaututtuka masu tarin yawa Allah ta'ala ya mu. Allah ya ce alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batinah. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Allah ta'ala ce shin ba ku gani ba ya ku mutane yadda Allah ya hore muku duk abin da yake cikin sammai da ranan nan da wata da taurari, duka Allah ya hore su ne saboda ku, saboda amfanin ku. Ranan nan da Allah zai riƙe ta a matsaya cikin duhu, ba wanda zai sa wani hasken da zai haskaka mana rayuwa. Shi kaga ni'ima ce da Allah ta'ala ya hore ta saboda mu. Haka wata Allah ta'ala ya hore shi ne saboda karuwan mu. Haka taurari ma Allah ta'ala ya hore muku abin da ke cikin sammai da kasai, kuma Allah ta'ala ya zubo muku ni'imomin shi bayyanannu da boyayyu, da waɗanda kuke gani da waɗanda ba ku gani, da waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba, duka Allah ta'ala ya zubo muku su ga su nan. Me ya kamata ku yi? Ku gode ma Allah subhanahu wataala. Kamata ku yabi Allah, ku tsaya ku bauta ma Allah subhanahu wataala. Saboda mi? Saboda waɗannan abubuwa na alkhairai da Allah subhanahu wataala ya muku su. Allah ya ba ku lafiya, Allah ya ba ku hankali, Allah ya ba ku zati, Allah subhanahu wataala ya ba ku tunani, Allah ya ba ku ƙoƙari. Ni'imomin Allah kan mu ba su da iyaka. Allah ya yi mana falala mai yawa, kamata ya mu gode ma Allah subhanahu wataala. Amma Allah ta'ala ya ce walakinna aktharuhum la yashkuruna, sai dai ba mafi yawan mutane ba su gode ma Allah subhanahu wataala akan waɗannan falala ta Allah subhanahu wataala da ya mun. Shi ko Allah ta'ala yana so idan ya maka falala, ya maka kyauta, ya babaiwa, ka yi godiya, ko ba haka ba? Kamar mutum ne yana jin daɗi ya ma alheri, ka yi godiya. Amma ba a san mutum ya nufi godiya ne. Bari ma wani kyauta, ma wani alheri, in taimaki wani dan ya gode mani, ba baka da lada wurin Allah. Wa ma li ahadin min ni'matin indahu, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Yawa, kar ka tsaya kana jiran sakamako wurin wani mutum da ka kyautata ma, amma in ya maka akwai daɗi, ko ba haka ba? Idan mutum ya mun nan kame alheri ya ce na gode, Allah ya saka da alheri, ko gaba da gaba ko aika mashi kai, ka ji daɗi. Duk da yake kai Allah ka nufa, Allah kake so ya biya ka. To dan adam bayan wannan ballantana Allah mahalicci kowa. To Allah ta'ala yana so in ya mana nema mu gode da bakinmu, cikin zuciyarmu mu san cewa Allah ya mana wannan nema din, ba ƙoƙarin mu ba ne, ba iyawan mu bace. Sannan kuma gabobin mu masu zamanto suna aikata alheri. Yawa, ba kana zanna ba gabobinka na zaman banza ba su da aiki. Da zaran Allah ya ba su aiki, ya ba su falala, ya ba su kyauta, ya ba su nema, to shi kenan sai ka ce bari ka yi amfani da waɗannan gabobin naka wurin me? Wurin aikata abin da Allah ba ya so. Kuma kayan Allah ne kake amfani da su wurin aikata mi? Abin da Allah ba ya so. In kaya ka aika ga baka yi daidai ba, baka kyautata ma kanka ba. To dole gaɓoɓinka, idanunka da kunnuwanka da hancinka da bakinka da ƙafafuwanka da hannuwanka duk su zamanto suna amfani ne wurin abin da in babu zunubi to kuma babu mai cikin shi, in ba lada babu zunubi a ciki. To in kuma son samu ne, da abin da za ka yi ka yi mai kai abin da za ka samu lada. Kamar sai ga mutane suna gudu, suna guje ma abin da ke da lada, suna bin abin da yake da zunubi ta gudu, ita kuma lada ana gudunta. Ba asara ba ce a ce ana sallah kiyama lail, kana falke kana zanne, amma ba za ka yi sallah ba. Kana zanne kawai, kana da lokacin komi amma ba ka da lokacin mutane saboda shaidanci sai an kare sallah sannan sai su masu su kwanta. Kamar suna amfani da yawon mutane ne, kai da kawun mutane suna gana ana wucewa kuma ga aca ana sallah, su kuma nan suna nan suna shirman su. Da zarar an kare kawa ta ɗauke babu kowa, to su ma sai su ce bari su yi su kwanta. Kaga asara 10 da gomiya tara, asara nawa kenan? 100 daidai. Allah ya kiyaye.
Sai Allah ta'ala ya ce wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Allah ta'ala ya ce to ya ku mutane, Allah na maku falala, yana muku kyauta, amma ba ku gode mashi. Ku sani wa inna rabbaka, lalle Allah mahaliccinka ya annabi sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamu, lalle ya san ma tukinnu suduruhum, abin da zukatansu ke boyewa, wa ma yu'linuna, kuma Allah ta'ala ya san abin da suke bayyanawa. Raka wanda ya bayyana godiya ga Allah, Allah ya sani, wanda ya ɓoye Allah ya sani, wanda ya ɓoye butulci ko ya bayyana shi, Allah ta'ala duka ya sani. Babu wani abu da yake boyewa ga Allah subhanahu wataala, domin shi Allah alimul ghaibi wa shahada. Allah masanin gaibi ne kuma Allah masanin bayyana ne. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Duka ne da cikin wanda ya ɓoye magana ko wanda ya bayyana ta, duka Allah ya san shi. Da wanda yake ɓoye aiki da daddare da wanda yake bayyana mugun aiki da rana, duka Allah ta'ala ya san kowa. Ya alamu sirra wa akhfa. Allah ya san sirri kuma ya san abin da yafi sirri boyuwa. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ta'ala babu wani abu da yake ɓoye mashi a sama ko a ƙasa. Ko bi wurin Allah ga hili yake fiye da yadda kai kake ganin abu ga hili, to Allah subhanahu wataala ganin shi ga abu ya wuce wannan wurin. Sanin Allah game da abin ya wuce wannan wurin. Allah ya san komi tun bai halicce shi ba ya san shi, to uwa uba kuma ya halicce shi. Abin da bai zo mana gaba duka Allah ya sani. Ya zai zo Allah ya sani. Zai zo mana da daɗi, Allah ya sa ya zo mana da daɗi. Ba zai zo da daɗi ba, Allah ya kiyaye mu, duka Allah ya sani. Zai zo ɗan kaɗan, zai zo mai yawa, zai zo tsaka-tsaki, duka Allah subhanahu duk shi ya auna abin shi, duk shi ya auna kayan shi, shi ya tsara komi. Da abin da yake faruwa a doron ƙasar nan to yana faruwa ne da tsarawan Allah subhanahu wataala, da zartarwa Allah subhanahu wataala. Da haka wannan aya Allah ta'ala na ba mu tsoro a cikinta, mu zamanto masu jin tsoron Allah, masu biyayya ga Allah subhanahu wataala, domin duk abin da muke ba Allah yana gani, ya san shi, kuma ya wakilta mu mala'iku su rubuta mu wannan abin. Duk abin da rayuwarka gaba ɗaya, duk inda kai, mala'ikun nan rubutu suke yi, suna rubuta ga inda ka je, da ka dawo ga inda ka biya, har ka iso gida, me kai da sahi, me kai da rana, me kai da yamma, me kai da almuru, me kai cikin dare, duk mala'iku gaba ɗaya sun sani. Duk suna rubutawa da takardun suna ta rubutu. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Akan ku Allah ya ce akwai masu tsaro, suna tsaron ku, suna tsaron lafiyar ku, suna kulawa da ku. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Akwai masu tsaronka gaba da baya, suna baka kariya da izinin Allah subhanahu wataala. To da abin da kake yi suna tsare da izinin Allah subhanahu wataala, suna ta rubutawa sai su kai ma Allah subhanahu wataala. Da haka kenan Allah yana ba mu tsoro ne game da ainihin shi Allah subhanahu wataala. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah ya ce qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Kace musu in kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku ko kuma kuka bayyana shi, Allah subhanahu wataala ya san shi. Allah ya san duk abin da ke cikin sammai, ya san abin da ke cikin kasai. Allahu ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai, babu abin da ya gagare shi. To tunda Allah ya zama haka nan, wajibi ne gare mu mu ɗayan tashi da ibada, kada tashi da ibada, kuma mu mai da hankalin mu wurin ibadan nan, dan ba halicce mu dan wani abu sai dan ibada. Ya kamata da abin da yake ibada a same mu a cikin shi. Idan kunta fi amrin fa kun fihi. Idan ka kasance cikin wani sha'ani to ka zamanto a cikin shi dumu dumu. Ba ga dan kasuwa ba, ba hirar shi kasuwanci, tunanin shi kasuwanci, mawalkin shi kasuwanci, komai kasuwanci. Malami shi ma hirar shi karatu ce, tunanin shi karatu ne, mafalkin shi ma karatu ne. Malami za ka ganin da littafi haka yana kwana cikin dare, ko ka iske malam da littafi haka, ba ya san rabuwa da karatu, amma kuma dole a rabu. Ga da littafi Wani sai ka iske da littafi haka ya riƙe yana ta kwana, ganan ya sa dan yatsa dan kan littafin ya riƙe yana ta kwana. Yadda aka shaku da mi da karatu. To haka ake so duk musulmi shi ma ya zamanto ibada ce tunanin shi, ta fi komi mahimmanci, ta fi komi a wurin shi, a rayuwar shi, ya fi fifita ta da komi. Haka Allah subhanahu wataala yake so da mu, ba wai muna muzuru muna shahu za mu zaki ba. Wannan akwai hadari cikin ta, Allah ya kiyaye.
Amin.
Da haka Allah subhanahu wataala wata aya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samai wal ard inna dhalika fi kitabin inna dhalika ala Allah yasir. Da haka dai Ubangiji Allah subhanahu wataala di yana gaya mana cewa ya san komi da komi. Allah ya ce baka san cewa Allah ya san abin da ke cikin sama da ƙasa ba? Kuma lalle wannan yana cikin littafi, kuma lalle wannan mai sauƙi ne wurin Allah subhanahu wataala. Wani wuri Allah subhanahu wataala ya ce mu ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bi dhati sudur. Allah ya ce ku saurara lokacin da mutane suke lulluɓe kansu da tufafinsu, to Allah ya san abin da suka ɓoye kuma ya san abin da suka bayyana. Sai Allah ya ce wa ma min gha'ibatin.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Allah ta'ala ya ce wa ma min gha'ibatin, babu wata rai mai boyuwa, babu wata ƙwaya, wata halitta wadda za ta ɓoye fi samai a cikin sama, wal ardi ko ta bace a cikin ƙasa, illa ba ce fi kitabin mubin. Wannan yana cikin littafi wanda yake bayyana ne. Ma'ana babu wata halitta ko wace iri ce, mai rai ce ko mara rai, ghaiba sifa ce. Duk wani abu da zai boyuwa ya ɓace ba a ganin shi, a sama ne ko a ƙasa, to Allah subhanahu wataala ya san shi, kuma yana nan rubuce, yana nan rubuce, ya boyi daga mutane, yana nan rubuce, rubuce yake, boyayye ne a idanun mutane, a tunanin mutane ba su ba san da shi ba. Cikin sama akwai abubuwa da yawa suna ɓoye, akwai halittu da yawa da ba mu ganin su, saboda sama ta yi mana nisa. Saman nan ba masana da yake da suke hatsabibai cewa suke akwai shara can sama, kuma su ne suka kai share. Da Allah zai kai ka sama sararin samaniyan nan ka ci dubban kiloluwa, da sai ka shawo mamaki. Shara ke akwai, wacan mai ke akwai, suna can sun aje su suka taho suka baro su. Ba shi yasa wani lokaci ba sai ka ji an ce wata na'ura ta faɗo wata ƙasa ba, aikinta ya ƙare ne, su ma sun gama da ita, tsakaninsu da ita sako ya bar zuwa, ta bar aiko musu ba sun bar aika mata, an gama da ita. Shi kenan sai a bar ta ta yi ta watan gaririya, ta yi ta yawo, ta yi ta yawo, Allah ta'ala ya jefo ta inda yake so ya jefo ta. Na'urori ke akwai da yawa, da masu aiki da marasa aiki, suna can su ne share. Wannan in suka duro cikin ƙasar ku arziki ne mai yawa, sai ku samu arziki in ba su zo suka maku wayo ba, in ba su biya abinsu ba suka ce kayan sayi su suka jeho shi ba, kaga kun samu arziki mai yawa. To kaga yanzu da in ka diba ba za ka komi ba, ta sama take fes. Saboda amma su yanzu da za su gwada ma za su gwada ba can sama fa ga me yadda ake to abin nan, wainar da ake toyawa, ga ayyukan da ake muna nan ƙasa, ga abubuwa ga sanan kamar ƙarya da sun jaye ma na'urar sai ga baka ga abun ba. To Allah ta'ala ce waɗannan abubuwan da suke boyuwa a cikin sararin samaniya ko kuma a nan ƙasa, ga mu muna rayuwa tare da su amma ba mu ganin su. To Allah ta'ala ya ce duk wannan bai faru ba face sai da Allah ya ce a rubuta shi, sai da Allah ya ce ma alƙalami rubuta, rubuta duk wata halitta da za ta boyuwa ga idanun mutane ba za su ganta ba. To tana nan cikin littafi bayyananne, duk da ta bayyana to Allah ya ce dama tana cikin littafi na yi, dama an riga an rubuta ta, ku ne ba ku ganta ba ku san da ita ba. Wannan yana nuna mana yawan ilimin Allah subhanahu wataala, cewa Allah ta'ala alimul ghaibi wa shahada ne. Allah ya san abin da ya bayyana kuma Allah ya san abin da ya ɓoye.
Allah ya kara mana imani, Allah ka samu cika da imani, Allah karɓe ibadodinmu, Allah ka samu kare da duniya lafiya. Na'am.
Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.